Rahotanni daga Burkina Faso na cewa an kashe fararen hula aƙalla mutum 200 a wani lardi da ke ƙauyen Faso. Shugaban ƙasar Mali Faye ya tabbatar da cewa ya yi dukkan mai yiwuwa a kan ganin haɗin kan ƙasashen nan guda uku wanda suka yi juyin mulkin daga fararen hula zuwa soji, ganin haɗin kansu. Ƙungiyar mayaƙan M23 ta yi magana ta ce ta janye daga yankin Malikaye da ke da mahimmanci a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labaran bi da bi. Rahotanni daga Burkina Faso na cewa an kashe aƙalla mutane 200 wanda suka zamo fararen hula ne a wasu ƙauyukan lardin Soro da ke yammacin ƙasar, bayan da wasu 'yan bindiga da ke ɗauke da muggan makamai suka kai hare-hare a ƙauyukan. Galibin waɗanda lamarin ya shafa matasa ne wanda suka zamo 'yan ƙato da gora da ke taimakawa sojojin ƙasar Burkina Faso da ke fama da yaƙi da ta'addanci, yadda wasu 'yan ƙasar ke ƙalubalantar mahukuntar ƙasar akan yadda suke rikici da 'yan tada ƙayar baya. Duk da a kwanakin baya an ji yadda muka ɗaura muku labari akan yadda wasu 'yan jarida ke sukar mayaƙan wanda suka zamo jami'an gwamnati sojojin ƙasar, lamarin da ya sa shugaban ƙasar ya yi umarnin sa a kama duk wanda yake sukar yaƙi da 'yan ta'adda a kai shi filin daga don ya gwada ya ga yadda suke iya ƙoƙarinsu. Wannan kenan. Shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya ce ya yi dukkan mai yiwuwa don ganin ƙasashen mulkin soji wanda suka haɗa da Mali da Burkina Faso da Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soji domin ganin sun dawo ƙungiyar ECOWAS, wacce ita ce ta haɗin kan Afirka. Amma haƙansa ba ta cimma ruwa ba. Ƙasashen guda uku wanda suka haɗa kansu, wanda asalinsu da suna ƙarƙashin demokuraɗiyya yayin da sojoji suka yi juyin mulki, Burkina Faso da Mali da Nijar, wanda suke ƙoƙarin gina ƙasashensu, su ma sun tabbatar da cewa ba su da niyyar komawa cikin ƙungiyar wato ECOWAS. Ƙungiyar mayaƙan M23 ta tabbatar da cewa ta janye daga garin Malakaye wanda yake da matuƙar muhimmanci a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a wani matsayi da suka bayyana a matsayin sharar fage gabanin tattaunawar sulhu da gwamnatin Demokuraɗiyyar Congo, inda suka tsayar da inda za a tattauna a birnin Doha nan na ƙasar Qatar a 9 ga watan Afrilu. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, in kun san ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Za ku iya rubuta mana comment sannan ku danna mana like. Mun gode, muna godiya.